KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Masha Allah. Alhamdulillah, jama'a masu kallon mu, sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da saduwa cikin wannan shiri na musamman, inda yau biiznillahi za mu kawo muku cikakkun bayanai dangane da irin wannan taro da aka yi na nuna so da ƙauna zuwa ga mai girma Sanata Bala Na'Allah. Idan kuna lura, kamar kuke ganin a nan, wato muna garin Zuru ne, a ɗakin taro na garin Zuru, wato town hall kenan, inda ɗimbin jama'a masoya da magoya bayan shi wannan Sanata Bala Na'Allah suka yi cincirindo domin nuna masa goyon baya da kuma amincewa da kuma yin kira gare shi da ya dawo ya yi takarar wannan matsayi na sanata. Da yake sanin kowa ne, wato shi wannan bawan Allah ya sha riƙe wannan kujerar ta sanata na Kebbi ta Kudu, wanda ya da masarautun Zuru da Yawuri. Ganin irin rawar da ya taka yasa jama'a suke sha'awar da ya dawo ya ci gaba da wannan matsayin. Tare da fatan za ku yi mu a hankali domin ganin irin yadda wannan taron zai kaya. Tare da abokin aiki na Muhammad Bello Dalijan, dukkan mu a ƙarshen wato mai girma manajan mu na Ƙauran Gwandu Television, Alhaji Yahaya B. Abubakar. Ni Suleiman Bako ke cewa ku biyo mu a hankali.
Mai kowa mai komi, godiya ta musamman ga Allah Madaukakin Sarki ya kawo mu wannan rana wanda za a yi wannan taro na Kebbi South, Zuru da Yawuri. Muna fata Allah sa a yi shi lahiya, a ƙare lahiya. A kuma mutane su sani, wannan taro ne na wani mutum guda wanda mutane sun ka tabbatar da cewa a zo a wannan taro. Ba taro ne na jihar Kebbi gaba ɗaya ko na Kebbi South da kowa da kowa ya zo ba. Ku dubi irin jama'a da aka tara. Ku dubi jama'a da aka tara. To ashe aka ce kowa ya zo da nashi, kowa ya zo da nashi, ko ruwan sha muna samu Zuru a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Yana da kyau wanda ka gani jam'iyyar APC yana mata wani gani ne, ya shiga taitayin shi wallahi. Wallahi shiga taitayin shi wallahi. Babu wasa cikin jam'iyyar APC wallahi, babu wasa. Wallahi duk wanda ya ce muna kaure shi da Allah. To mutane su kama da su su wallahi. Wannan taron ya ishe ka ishara. An fahimce ni ko ba fahimce ni ba? Mutum guda ne kawai wasu suka shirya taro saboda ƙaunarsu da shi. To mu ce kowa ɗan APC ya zo, ina za a bi? Eh? To wanda suka shirya wannan taro, muna muku godiya ta musamman a madadin jam'iyyar APC ta jihar Kebbi da kuma ƙasar Zuru da Yawuri. Allah ya saka muku da alheri.
Daga nan sama, Ambassador Garba Garus, mai girma wakili na General Ishaya Bamaiyi, Isi Bamaiyi, mai girma babban hafsa wanda ya ritaya na NDLEA, manya-manyan ciyamomi da ke jagorancin wannan jam'iyya, jam'iyyar da ta fi kowace girma a Afirka, Ciyaman na ƙaramar hukuma na Zuru, ciyaman na ƙaramar hukuma na Fakai, manya-manyan mutane su Alhaji Shekar Giri, mai girma ciyaman na Sakaba, afuwan, yana wannan wuri, mai girma ciyaman na 'Yan Gaski, na Shanga, na Yawuri, masu girma EXCO da ke wakiltar zonal office da ke wannan wuri, masu girma manya-manyan ƙungiyoyi NURTW, NATO, NATA, Jari Bola, masu girma tsoffin sojoji da ke wannan wuri, masu girma sarakunan samari da ke wannan wuri, manya-manyan daraktoci da muke da a wannan wuri, masu harkokin man fetur, Darakta Likita Bena da Darakta Tukur da Darakta Babangida Bega, duk suna a wannan wuri. Manya-manyan mutane da ba mu samu waɗi ba, maza da mata da ke wannan wuri, Barista Ibrahim Rege da ke wannan wuri. Jama'a, kada mu mance muna tare da Dr. Ishaku Senci, wanda ke darakta ne a makarantar Tuwas. Muna tare da Ɗahiru Ahmad da Madi. To jama'a, waɗanda ba mu samu ambata ba, akwai waɗanda abokaina ne, aminai ne na Sanata Bala Ibn Na Allah da ke wannan wuri, duk ban samu ambata ba. Assalamu alaikum. Jama'a, abin da ya kawo mu a wannan rana, rana ce mai muhimmanci, rana ce da mutanen Zuru da Yawuri Allah ya sa suna da fahimta, suna da basira, kowa ya haɗu a wannan wuri domin mun gaya mu mai girma gwamna manohinmu da abubuwan da muka fuskanta da abin da muke so. Jama'ar wannan ya kamata in tambaye ku, jama'ar ƙasar Yawuri da Zuru, kai ne a gidanku ake son a bada aikin soja, ka yi son a baka aikin kurtu ko ka yi son a baka ofisa? Ka yi son a baka aikin kurtu ko ka yi son a baka ofisa? To jama'a, abinda zan gaya muku, idan Allah baka girma wani wuri, idan ka shigo nan siyasa sai ka yi koyo. Idan kuma kana kurtu ga ofisa, ba za mu ɗauki kurtu ba mu ofisa. Haka ne jama'a? Don haka kurtu ya tsaya ya ƙara training. Idan ya training ya fahimta, sannan daga baya mutane suka yarda da fahimtar shi, sai a ta tafi a gaba. Mai girma gwamna, wannan wuri masoya ne na Bala Ibn Na Allah waɗanda suka haɗu, Bala Na Allah ka dawo, ka dawo. Jama'a, wannan taro da muka haɗu, mai girma gwamna masoyin talakawa ne, mai yin abin da talakawa ka so ne, jajirtaccen mutum ne. In Allah ya muna da tabbacin mai girma gwamna wannan taro da muke yana ganin. Don haka mai girma gwamna, taron nan da kaga al'umma mu haɗu ne domin mu da muka haɗu da 'yan kasuwanmu da manomanmu mu haɗa ma Sanata Bala Ibn Na Allah kuɗin fom domin ya so fom ya dawo a takara ta gaba. Mai girma gwamna, sani da cewa ƙasar Yawuri da Zuru ba sai an yaudare ka ba, ka sa a yi random sampling ka gane mai masoya da mai makiya. Abin da muke so, mai girma gwamna, wannan siyasa ta wannan lokaci tana buƙatar mutunci, tana buƙatar kulawa. Don haka idan aka ce wai mutum yana da abin basuwa alhali bai kula jama'a ba, duk inda an kai to mai girma gwamna ba mu tare da shi. Don haka mai girma gwamna, wannan taro taro ne da Allah ya kaddari masu yi ma biyayya ne a duk inda an kai fito, masu da'a ne ga duk abin da kaka so. Don haka idan mutum ya ƙi ma biyayya ya dawo yanzu yana bi sau sau yana cewa ya tuba, to ba za mu yadda ba sai mun ga yadda tuban nan tashi.
Takarda in ka ce kana ka yi tuba, sai mun ga alamomin tuba gare ka. Tubar da ka yi, tubar da ka yi, ka yi niyya Allah ya kula ila zambin. Haka ko ka tuba, ko ka tuba, ko ka tuba, ta ya za mu sake ganewa ba ka koma ga wancan zunubi da kai ko? Za ka riga ka yi zunubi, mun gane ka, ba za mu tabbatar da tubar da kai ba ta ka. Za ka sai ka sauka a ƙasa mun ga biyayyarka. In aka ga ka ba mai girma gwamna biyayya 100%, to daga baya sai mu yarda da tubarka, mu ce lallai wane ya tuba, kowa ya gani. Amma ba tuba ka waɗi da baki ba ka ce ka tuba, tsakani da Allah sai mun ga tuban nan ta gaskiya ce. Don haka jama'a, masoya Ibn Na Allah, masoya mai girma gwamna, wannan jam'iyya ta mu sani jam'iyya ce mai farin jini, jam'iyya ce da ta yi kowace ƙarfi a Afirka. Muna fatar Ubangiji Allah ba mu nasara, Allah shi muna jagora. Makasudin taro ai kamar yadda ya waɗi, taro ne muka haɗu mu nuna son mu ga mai girma Sanata Bala Ibn Na Allah. Taro ne muka haɗu mu haɗa ma Bala Na Allah kuɗi don ya sai fom. Taro ne muka haɗu mu gaya ma jama'a, mu gaya ma duniya, Bala Na Allah ka dawo, ka dawo. Ubangiji Allah taimake mu, Allah shi mana jagora. Mun gode ƙwarai.
APC! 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 Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Kebbi South!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma, musamman wakilin jiran sha ba mai yi, Dr. Amos K. Bawa, mai girma ambassador, sauran shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kebbi, ciyamomi na local government, stakeholders, malamai, shugabannin ƙungiyoyi, sauran jama'a, assalamu alaikum. Ban so yin magana ba, masu jagoranci suka ce in ce wani abu. To ƙarin magana ne akan magana da Alhaji Mai Kuɗi ya yi. Cikin dalilan da ya sa mutanen ƙungiyoyi da sauran jama'a suka taru suka ce mai girma Sanata Bala Na Allah ya dawo ya sake ɗorawa daga inda ya tsaya na ci gaba, saboda abubuwa na alheri waɗanda ya kawo ma ƙasar Zuru lokacin da yake wakiltar mu da ƙasar Yawuri. Misali, in kuka diba gehen lahiya, akwai sabbin asibitota waɗanda aka gina, irin muna akwai irin ta Unashi, sabuwa ce da mota, akwai ta Magoro, akwai motocin ambulance waɗanda aka ba su a Bena, Wasagu, Dirin Daji, a Kanya an gina babban asibiti da mota. General Hospital Zuru an gyara maternity ɗin da ai lokacin da ta ke babu kamaci, an ba su mota, an gina dialysis center, an kawo injomin dialysis, duk ɓangaren lahiya. Haka in ka je Mahuta akwai sashen da aka gyara na asibitin su. Idan ka je Shanga haka, idan ka je General Hospital Yawuri, idan ka je garin Baka an gina masu asibiti an ba su mota. Idan ka je Kambuwa su ma an gina masu asibiti da sauran gadajen asibiti, kayayyakin asibiti. Gehen kuma abin da ya shafi fannin ilimi ba sai an yi magana ba, akwai sabbin makarantun da aka gina, akwai makaranta sabuwa Wasagu, akwai ta Maga, akwai gyara a Zobi, akwai ta Bedi, akwai ta Zango, akwai ta Izogo, akwai ta Dago, akwai ta da Mai Kende, akwai ta Shanga, akwai ta Kambuwa, akwai ta Maga. Sannan ƙarin gashin kuna kuma sai ya kawo University of Agriculture aka kawo ta a cikin garin Zuru. To muna son a ci gaba da samun alherin nan. To jama'a, mu tashi mu yi tsaye, duk wani ɗan ƙasar Zuru ya dawo, mu nemo ire-iren waɗanga mutane waɗanda za su gyara mana ƙasa, mu ci gaba da ci gaba. Wannan shi ne takaitaccen jawabin da zan yi. Allah ya ba mu nasara, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah.
Jama'a maza da mata wayanda suka halarta wannan wuri, assalamu alaikum.
An buƙaci da in zo in ce wani abu game da wannan taro. Ba shakka na faɗa wani taro da muka yi a nan garin Zuru, wanda Arɗon Zuru yake shugabanta, Alhaji Kirwa. Na faɗa da cewa tun lokacin da aka dawo demokuraɗiyya 1999, ba mu taɓa samun wakili sanata wanda ya aiki irin Bala Na Allah ba. Wallahi, ko muna so ko ba mu so, Na Allah wakili ne. Na Allah wakili ne. Wallahi, idan muna son Yawuri, Shanga, Ingaski, Sakaba da sauran local government a ci gaba da waɗannan ayyuka, to mu dawo mu shiga taitayinmu, mu tabbatar da cewa Bala Na Allah shi ne zaɓinmu. Ya koma majalisa ɗin nan domin mu samu wakilci na gari. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah shi mai da kowa gidajen shi lafiya. Allah kuma ya sa a ƙare wannan taro lafiya. Muna godiya ta musamman ga
Manya-manyan masu masaukin baƙi da ainihin manya-manyan baƙi da suka zo na local government guda bakwai, Yawuri, Zuru, assalamu alaikum. Wannan sako ne za mu isar a madadin ɓangarori da dama waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara mu muna a ciki. Sako a madadin APC, sako a madadin ƙungiyoyin addini, sako a madadin ƙungiyoyin 'yan kasuwa zuwa ga mai girma gwamna, gwamnan talakawa, farin gwamna mai farar tahiya, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Mu dai muna roƙon shi don Allah, mun gasu, mun horu, mun ga inda hanya take, don Allah shi dawo da mu a kanta. Mun ga inda hanya take, shi dawo da mu a kanta. Zancen Bala dai, distinguished Senator Bala Na Allah, mu dai Yawuri mun gamsu da sauran ire-iren ku da gare mu zuwa gare ku 100%, insha Allah ta'ala rabbi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Tabbas abin haka yake. Mai girma gwamna, ka ce ba za ka tsayar da ɗan takara ba sai wanda jama'a suke buƙata. Mai girma gwamna, duba ka gani. In duk ban manta ba, sati 2 ko 3 da suka wuce, lokacin da a Sanata Atiku Bala Na Allah da shi da a tsohon gwamnan jihar Kebbi, minista, muka je muka tarbe su, muka je fada mai martaba Sarki Yawuri domin yi masa gaisuwa ta girmamawa. Nan take mai martaba ya ce ma Bala Na Allah, ba mu taba sanata irin ka ba. Saboda haka, mai girma gwamna, ta ɓangaren abin da ya shafi mai martaba, muna wakiltar Yawuri Emirates gaba ɗaya, a dawo mana da mai girma Sanata Bala Ibn Na Allah. Matuƙa ana buƙatar wannan jam'iyya ta APC ta yi nasara a wannan Kebbi South. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ci gaba, ci gaba. A manyan-manyan 'yan siyasa mu, maza da mata, babba da yaro, assalamu alaikum. Abu na farko, muna godiya ga Allah mai komi mai kowa da ya kawo mu wannan wuri lafiya akan wannan taro na gini Bala Na Allah. Muna godiya Ubangiji Allah wanda ya kawo mu lafiya da mai shirin gidajen mu lafiya. Bayan da haka, a magana ta gaskiya, Bala Na Allah ya yi sanata tun farkon hudowar jam'iyyar APC, kuma mu mun san da cewa ya yi sanata. Ba dogon surutu zan yi ba, da yake duk wanda ke wurin ga ya san irin halin da muke ciki, ya san halin da muke ciki.
Sai dai mu kwatanta mu wani abin da Alhaji Bala Na Allah ya muna. Salamu alaikum.
Wallahi tana samun matsala ko a kai lamarin ayyuka da aka jawo na Bala Na Allah. An taɓa tura mu Yawuri su ɗan dogon shekarar nan 6 da na wuce, muka je bayani gaba na batun Bala Na Allah neman aroma, muna shanga cikin dare ma. Gaskiya ni sauran bayanin da 'yan Yawuri suka faɗi wurin gaban gamsu da su ba. Da to a wannan lokacin bai sauka ba, ya ƙara shekara 4, sun huɗu su ayyuka nan garin Shanga wani ƙauye. Wallahi tallahi sai da ayyuka da suka zama da hankali a suka faɗi. In mun koyi wuce a kai ba nan ba ne, an yi wuri kaza, an yi wuri kaza, an yi wuri kaza. Wallahi 'yan Yawuri suka yi mana wannan labari, muna tare su har cikin dare muka ƙara kwamitin nasu da muka dawo ƙasar Zuru. So da haka sai na jiya wa labarin su ya rage kaɗan da ayyukan da suka faɗi na batun sanata. Ubangiji Allah tabbatar da alheri, Allah taimaka, Allah shi mana mahita, Allah sa mu ci umarni abin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Men ina wuni. Da fatan wannan taro da aka yi, yayin da muka ansa kira muka fito, za mu ba da goyon bayan wannan taro 100%, don ina tabbatar muku da cewa a yankin Yawuri Zuru ba mu taɓa sanata irin mai girma Distinguished Senator Bala Ibn Na Allah ba. So da muka ansa kira muka fito daga wurare daban-daban, mun san da sani ayyuka da dama da Bala Ibn Na Allah ya yi yankin Zuru da Yawuri, waɗanda shi mai gidana Alhaji Dan Dukulo ya riga ya faɗi wuraren da aka yi ayyuka. So ni kira nike yi gare ku, musamman matasa yankin Zuru da Yawuri. Don Allah mu fito mu ja ɗamara mu mara ma mai girma Senator Distinguished Bala Ibn Na Allah da mai girma His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu su je mataki. Idan Allah ya bashi ya je mataki na uku, ina tabbatar muku da cewa Senate President zai je. Saboda haka wannan albishir ina yi muku shi, ina jaddada muku shi, ƙasar Zuru da Yawuri, wannan bulldozer aiki zai ci gaba insha Allah. A gama taro lafiya. Na gode.
Wato a Zuru da Yawuri sai dai a kwatanta, amma babu sanatan da ya yi aiki ya reni ƙasar Zuru da Yawuri kamar Bala Ibnu Na Allah. Musamman mu ta gehenmu, wallahi akwai alheruka da Alai Bala na Ibnu Na Allah ya yi ma jama'an mu wanda ba a taɓa samun irin haka nan ba a ƙasar Zuru ga sanata, domin ya taimaka ma mutane da kayayyakin noma a ƙasar Zuru da Yawuri, wanda ba mu taɓa samun haka ba a wannan constituency nashi. Don haka jama'a, muna roƙo don Allah mu dawo mu sake mayar da bawan Allah nan domin ya ci gaba da inda ya tsaya, kuma yana da jama'a. Don haka a taimaka muna a dawo muna da Bala Ibnu Na Allah a matsayin sanata.
A nan yanzu ina nan, ni dama na zo da kaina nema in ba da nawa gudunmuwa ga abin da ke faruwa nan, saboda jama'a kun sani cewa shi Distinguished Senator Bala Na Allah amini na ne, classmate ɗina ne, colleague ɗina ne wurin aiki. Kuma duk abin da ya faru nan Zuru, mu abin da muke fata ba ma maganar siyasa ba, abin da muke fata Zuru ta ci gaba. Ci gaban Zuru shine bayan, shine abin da muke goyon baya. To, abokina ina nan yanzu ya kira ni, Architect Ayuba Shanu, ya ce in announcing cewa ya ba da miliyan 10. Wannan goyon baya ne ga Distinguished Senator Bala Na Saboda ya sayi fom. Eh?
Duk inda ya je sai ya ga bala. Mai takama da ikon Allah sannu
Ni kuma a nawa gudunmuwa na ba da 100,000 a nawa.
A mun gode ƙwarai.
Kabiru Bega daga Yawuri, ciyaman na kamfanin Mai Hadisi Multi Investment Nigeria Limited, na ba da gudunmuwar naira miliyan 1 da kuma alƙawalin duk sarar filin da ya rage na abin da ba a cika ba a gaya da zan cika.
Da lokaci, sunana Shehu Sani Mai Dama, dukkan mai martaba sarki Yawuri. A madadin ni kaina da Fulanin Yawuri Emirate gaba ɗaya, mun ba da naira miliyan 1 ga mai girma Sanata Bala da Allah domin ya sai fom. Salamu alaikum.
Abinda sako ya zo, masu abin nan ku rubuta: Profesa Abbas Bazata ya ba da naira 100,000. Profesa Aliyu Turaki ya ba da naira 100,000. Dr. Isiyaku Dan Bauchi Sanci ya ba da naira 100,000. Ɗahiru Ahmad makarantar gona ya ba da naira 100,000. Mamadu ya ba da naira 100,000.
Akwai sako na musamman. Kusa abin da an ma'ana Abiola ko ba ku sani ba? Sadda an kai launching Zuru Emirate, lokacin nan taro na zai lokacin da Abiola Best of Abeokuta ya zo, ya zuba kuɗi, ya zuba kuɗi, sai kuɗi ya shayi. To yau ga Abiolan Zuru zai zo madadinsa in tabbatar da wannan launching. Na yi abin da kowa bai yi ba. Na farko, ita dai jam'iyya ta Kebbi South ta ba da kuɗi, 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 naira dubu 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 700. Shi ko Abiola Best of Abeokuta, kamar yadda wancan magana ba kan bane can da bai da Hausa, ni ma na tsaya, abin da ya rage zan cika insha Allah.
Gbogbo wa ní gbòòrò tí mo kí. Ìgbà tí gbàǹgbà tó wà lẹ́kùn kedere, tọmọdé tàgbà wà jẹ́ dodo ìwà. Bayan haka, sarki da naira 200,000. Sarkin Kanya da jama'ar shi sun ba da naira 400,000. Sai ku rubuta.
A madadin suna
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A madadin jagoran mu kuma chairman na Kebbi South da APC, Alhaji Garba Bakanike, da sauran escort shi gaba ɗaya, mun ba da naira miliyan 1.
بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله. Da yake mun zo mun iske wannan taro, taro ya kai taro, kuma abu ya yi kyau. Ubangiji Allah ya sa a watse lafiya. Wannan ƙungiya ta Buro Zalla a mataki na jihar Kebbi, tsakani da Allah babu zuwa wajen kowane ɗan takara, babu zuwa wajen kowane ɗan siyasa. Wannan ƙungiya zaman ta zaman ƙanin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Umaru Idris Buro. So kuma jagora kowa a jihar Kebbi mai APC nashi ne. Saboda haka mu ba mu da bambanci, amma a nan akwai babanmu wanda yana laluran mu, ɗan Buro Zalla na Kiruwa Argon Zuru. Saboda shi muka yi tattaki daga birnin Kebbi muka zo wannan lancen da umarnin jagoran siyasa Alhaji Umaru Idris Buro, ƙanin mai girma gwamna. Wannan abin da muka cimma, a madadin ƙanin mai girma gwamna Alhaji Umaru Idris Buro, Mun ba da kuɗi naira miliyan 5 a ƙara ga wannan abin. A madadin ƙungiya ta Buro Zalla, 21 local government da state, mun ba da naira miliyan 5. Kuɗi ya zama naira miliyan 10. Za mu ba da kuɗin nan ta hannun Arɗon Zuru, masu rubutawa sai su amsa gare shi. Muna godiya, Allah ya saka
Wanda shugaba Alhaji Shehu Ma'azu, sarkin noman ƙasa, yake jagoranta. To, a madadin waɗannan ƙungiyoyi na ƙasar Zuru, mun haɗa naira 500,000 domin wannan tafiya ta Bala na Allah. Allah ya samu dace.
A madadin ƙungiyar kasuwa ta Zuru Local Government, a madadin chairman na kasuwa da 'yan kasuwa, sun ba da 200,000 don Bala na Allah ya ci gaba da wannan aiki.
Wannan taro da tahiyar da Alhaji Kiruwa yana ciki, kuma Alhaji Kiruwa yana cikin lalura kowace iri ce, muna cikin ta. Na mun ba da gudunmuwar naira 500,000. Allah Ubangiji ya gama jagora ya saka.
Ta fati. Na tashi ne domin gabatar da saƙon mutanen ƙaramar hukumar Fakai. Tun daga 'yan siyasarmu da malamanmu da matasanmu da matanmu da 'yan kasuwanmu da Kiristawa da ƙungiya ta kan gaba ɗaya, mun haɗa kuɗi naira 1,500,000 domin a kawo ta da gudunmuwa saboda samun kanmu da muka da na sani. Muna miki fata alheri. Ga kuɗin mu ƙasa, 1,500,000.
Jiya labari ya zo mana, mu a ƙasar Kanya muna da bashi wanda mai girma gwamna ke bin. Mai girma gwamna na bin mu bashi, kowa ya jiya a kan yawa. Ya ba mu sarki ya wanda talakawa suka zaba, ya ba mu sarkin mu. Mai girma gwamna, lokacin da muka samu insecurity, ya kawo mana sojoji, yanzu muna kwana Kanya lahiya lau. Daga cikin abubuwan da ya aikata, ya gina, wanda sai na makarantu, ruwan sha, harkar noma, wanda lokaci ba zai bayar ba, amma na tsaya nan a gaban ku ne wani abu guda da aka yi. Lokacin da Alhaji Garba Ɗan ya yi magana asibitoci da aka gina a ƙasar Yawuri da Zuru, to mu Kanya muna bugun gaba, duk Najeriya ba irin asibitin. Ko da labari ya zo mana jiya, wani dattijo ya ce, "Don Allah ga 5,000, shi wannan ne da aka yi ma wakan Kaburu kawai?" Muka ce, "Eh, shi ne." Ya ce, "To ga nashi." Mun kwana da naira 100,000. Yau abinda talaka sun haɗa ga naira 400,000 kasa an samu. Bayan haka sai wani dattijo ya zo ya ce ga shi wai yana ana ba da dawa. Muka ce wallahi ko duk abin da aka samu, duk abin da aka samu da dawa da kwaruru, duk abin da aka samu muna so. Mun fara da kwano 5, yanzu haka mun zo da adawa kasa buhu 10 da naira 400,000 cash. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna, a mu Kanya idan aka sayar mana da Bala an gama kamfen, insha Allah.
BOT nawa, ma'ana Board of Trustee na jiha, da mai gidana Alhaji Mai Kuɗi Sale suka gayyace ni cewa suna son a zo a yi haɗaka na kuɗi ga ɗan takara na sanata na Kebbi ta Kudu. To, sanadiyar hakan muka yi gangami muka zo a madadin ƙungiyar mu ta dillalai ta Zuru Emirates wanda nake jagoranta. Mun zo da tamu gudunmuwa ta naira 100,000 ga su. Sanadiyar haka shi Bala Ibn Na Allah sanata, kowa ya san shi wanda
Haɗin kai yana tare da Allah. Shekaran jiya da daddare, wallahi wallahi kwana ya ɗauke ni. Sai ana bugun gida, ana bugun gida. Na wane ne? Aka ce ana ma sallama, na hito. Ya ce mu je, ni ce ina? Ya ce Alhaji Mai Kuɗi Sale da Alhaji Kiruwa suka bi ɗanka.
Wallahi ban koma ne ɗauko ko hula ba, ko ni ban ɗauko ba. Ina zuwa abin da Alhaji Mai Kuɗi ya ce ga Alhaji Kiruwa. Alhaji Kiruwa ya ce, Alhaji Inuwa, na ce kana ji na, ni ce abokin tahiyar mu kake, to tahiya ta kama kuma wallahi babu bare ka. Wallahi ya ce wallahi umarni nake baka, wallahi umarni nake baka, ba ma to da kai abu ma umarni nake baka. Na yi shu ya ce Alhaji Muhammadu Kiruwa ka kai can, Alhaji Muhammadu Kiruwa ka kai can, Alhaji Mai Kuɗi ka kai can. Wallahi garin Zuru in sun ka taru an ka kira wani haka, wallahi in ba ku ne gani ba ban bin tahiya. Saboda haka na yadda na amince kuma na bi tahiya ga tsakanina da Allah, domin waɗanda mutanen ga guda biyu wallahi Allah ɗaya ya su, duk garin da Allah ɗaya ya su. Shi Alhaji Kiruwa ɗazu Alhaji shekara biyu daji ya tashi faɗi magana yana yi yana yi ya kasa. Alheri da muhimmanci irin na Alhaji Kiruwa wagga ƙasa wallahi tallahi ba a haɗa shi da kowa. Da inda wanda ya hito wanda ya hito kaga Kiruwa ka san an kai ƙarshe. Yawa in ka duba Alhaji Muhammadu Kiruwa wallahi wallahi ba Najeriya da yake shugabanci, Afirka yake shugabanci. Dan nan har Kamaru da an ce a Kiruwa jirgin mutum guda ne. Sannan Alhaji Muhammadu Kiruwa in ka bi ka
Za ta ba da 20,000. Muhammad Mai Bashiyar Ali 2,000. Sai Mutunci Ya Fi Kuɗi, ƙungiyar Gamba Mutunci Ya Fi Kuɗi, ₦500. Sai Jamila matar Musa Sale, Prince Sale, ta ba da 5,000. Zainab Musa Idris ɗaya ɗan Zuru ta ba da 4,000. Sai Nura Abdullahi ya ba da 1,000. Sai Abacha ya ce shi ma ga 5,000 ɗin shi. Waɗannan kuɗin ga su nan, zan je in ba da su da hannu domin a ba da nasu gudunmawa. Ƙungiyar mahauta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A ƙungiyar mahauta ta Zuru Emirate gaba ɗaya da ƙungiyar mahauta ta Zuru, shugaba da ma yaran ga namu waɗanda suke tare da mu masu kifi sun wakilto mu gaba ɗaya mu zo mu ba da gudunmuwanmu ga tahiyar Bala Na Allah. Bala Na Allah dattijo ne, rijiya ce tsakiyar gari wanda yake in baka sha ba ubanka ya sha. To don haka Bala Na Allah a yankin ƙasar Zuru da Yawuri ba mu da wani sanata wanda aka taɓa yi wanda ya kyautata ma al'umma irin Bala Na Allah. Ƙungiyar mahauta da 'yan kifi mun haɗu gaba ɗaya mu ma mun ba da gudunmuwa ta ₦100,000 ƙasa.
Mun gode.
Suna nan waje, an je za su je su gabatar da su.
An masu an yi bidiyo da hoto.
Sannan akwai ɗaiɗaikun manoma waɗanda suka aiko buhu buhu har buhu 20. Akwai wasu hillani da suka aiko awakin su guda biyu, guda da ɗiya biyu, guda da ciki. Suka ce a sayar da su duk sanda suke musu don a ƙara ma ranar Allah ya sai. Kuma jama'a ba launching bai ruhe ba, launching bai ruhe ba. Daga nan har isha'i wanda duk zai ba da kuɗi a shirye ake ya zo ya ba da kuɗi. Amma waɗanda ke nesa za mu ba da dama don mutane su rage hanya, kada mu riƙe su. Amma launching yana nan buɗe, kuma duk abin da aka haɗa za mu zauna da 'yan midiya, za a sake shi a ji ko naira miliyan nawa aka samu a wannan launching ɗin. Bayan shi, in Allah ya kai muna rai gobe za mu san abin da za mu yi. Kila za mu zo da 'yan midiya da manyan-manyan mutane domin mu tarbi sanata kamar yadda muka aika a sofon. In ya faɗa mana in gobe in jibi zai taso ba a koma yau gobe kuma a ce mutane su zo. Kuma a ita ƙungiyar Buro Zalla, in kun ga ciyaman Jamilu Samanaji da ciyaman na nata take ko mata, idan kuka ga ciyaman ya je taro, to kada ku ɗauki komi buro ne ya zo taro. Idan kuka ga mata ya zo taro, kada ku ɗauki komi mako ne ya zo taro. A bayan shi akwai, in kuka ga mako, kuka ga buro, kuka ga 'yan siyasar da suka gabata nan, wane ne ya zo taro? Saboda haka Allah mun gode maka da baka kunyata muka abin da ake so mu ci kunya ba, kuma mu ɗauko talla abin da bai
Su suka buɗe wannan zance ne. Ni ma akwai sako gare ni na kane gwamna Alai Shehu, shi ma ya ba da sako, amma bai kuɗe wani ko nawa ya bayar. Sannan akwai Profesa Kawoje, ya ba da ₦500,000 saboda a cika a sayan Bala Na Allah sau. Akwai Alai Shehu Ma'azu, ya ba da ₦3 miliyan don a cika a sayan Bala Na Allah sau. Akwai mutane na suna da turo kuɗinsu. Da haka ni akwai mai kawawa. Mu dai mun dogara ga Allah, mun dogara ga magana mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma muna kyakkyawan zato gwamna na yin abu da mutanen jihar Kebbi ke so. Saboda haka za a ci gaba da launching, wanda duk an da magana shi ya taso a bashi lasika ya ba da abin da ya ba da. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai komi mai kowa, da ya kawo mu wannan taron aka yi shi lahiya. Allah nuna mana duk waɗanda suka zo su koma gidajen su lahiya. A dukkan abin da ake nema na nasara an samu a ƙarƙashin jagorancin wannan taro, ƙarƙashin jagorancin mulki, ƙarƙashin mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda jagoran siyasan kuma na jihar Kebbi, Alhaji Umaru Idris Kuro, wanda aka sani da Jagora, wanda ya turo wakilin shi, wanda shine shugaban ƙungiyar Kuro Zalla ta jihar Kebbi, kuma ɗan gaban goshin mai girma Jagora. Alhamdulillah, a matsayinmu na jagororin wannan taro da aka yi na biɗar dawo Sanata Bala Ibnu Na Allah ga takara karo na biyu, da roƙo ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da wakilan shi jama'a ta ba da shawara na talakawan Zuru da Yawuri, suna roƙo mai girma gwamna ya taimaka ya kama musu domin dawo wannan haziƙin mutum, jajirtaccen mutum, ko mutum mai biyayya, mai amana, mai dattaku. Shine yau an kawo kusan ƙarshe da yake ne launching ba ruhe ba, har yanzu mutane na turo kuɗaɗe, amma kamata ya aka ce an zo yin launching na kuɗi, to mutane da duniya su san abin da aka fara samu. Don mun yi launching ne a matsayin mu tara kuɗin fom, mai naira, mai kwabo, mai taro, mai ₦50, ɗan gwari, ɗan noma, ɗan menene, a ci nawa aka samu. Alhamdulillah, yanzu total kuɗi abin da muke da ƙasa, ba labari ba, ba na account ba, muna da kusan ₦38,600,000 da wani abu. Sannan muna da buhun dawa buhu 30 waɗanda manoma daga gona suka kawo su sai a sayar domin a ƙara a ba Bala Na Allah ya sai fom ya yi takara a jam'iyyar APC wadda Alhaji Abubakar Kana Zuru ke jagoranta. Akwai kuma awaki da makiyaya da na karkari da hillani suka bayar. Wani ya ba da akuya shi da ciki, wani ya ba da akuya da ɗiya biyu. 'Yan jarida, ku shaida ne, ba ƙarya ba ne ba. Wannan ita ce soyayya. Mutum na kiwon akuya, ya ɗauke ta da cikinta ya bayas, ya ɗauko akuya da ɗiyanta biyu tagwaye da ɗiyan da uwar duka ya bayar don a sai fom ɗin Bala Na Allah. Ko sai in ba soyayya ba, wanda zai wannan. Bayan shi, cikin wannan kuɗin da muka faɗi, kamar yadda media ta ɗauka, akwai uwayenmu na ƙasar ga, akwai Janar Bamai ya ba da ₦500,000, akwai Janar Magoro ya ba da 500,000, akwai Profesa Kawo ya ba da 500,000, akwai shugabannin jam'iyyar APC na ƙasar Zuru da su bakwai sun ba da ₦700,000. Akwai shugabanni na zone na wannan yankin ƙasar Zuru da Yawuri, su ma sun ba da ₦1 miliyan. Sannan manya-manyan masu arziki sun ba da kuɗaɗe da yake har yanzu ana na ana ba da kuɗi, amma mun ga ya dace kayan 'yan jarida su wace mun faɗa musu mun samu ofa abin da muke nema ma ga sayan sauƙin Sanata Bala Ibn. Don haka jama'a, muna godiya ƙwarai da gaske ga wannan Mutunci da adalci da aka yi mana. A shugaban ƙungiyar Buro Zalla, su kuɗin da sun gaba ma hankali bai ko ɗaukar shi. Don haka muna godiya ga jagoran siyasar jihar Kebbi, kuma muna ba da saƙo. Na farko saƙo shine a faɗa ma jagora biyayyar mu da mu da ɗiyanmu da uwayenmu da malamanmu da masu cin maganarmu, mun yadda da jagorancin shi a matsayin shi na jagoran siyasar jihar Kebbi. Idan Buro ya zo ga lalura, gwamna ya zo. Mun ga Buro, mun ga gwamna, mun ga Jamilu a Samanaji, mun ga Buro. Wa muna godiya ga jagorancin Alhaji Abubakar Kana Zuru da ya turo jam'iyya su kutum ta zo don ta yi wannan launching ɗin, ta tabbatar da goyon bayanta ga son Bala Na Allah ya zo ya tsaya takara. Kuma lokacin da muke jawabi mun kira Bala Na Allah ta waya don ya ansa kira, network ya yi, amma dai ya tabbatar muna cewa mu faɗa muku ya ansa kiran ku, kuma Asabar zai zo ya tabbatar muku da ansa kiran da ya muku. Haka babu abun da za mu ce. Bala a mai girma gwamnan jihar Kebbi, in dai Kebbi South ce, Kebbi South, kada wani ya ruɗe shi, kada wani ya faɗa mai wata magana. Maganar siyasar Kebbi South, mu ne siyasar Kebbi South. Mu muna yi da kuɗinmu da jikinmu da sanayyarmu da mutuncin da muka yi ma al'umma. Kuma yau mu ne muka so mu sai ma gwamnan jihar Kebbi fom na second time, amma kwamishinoni sun riga mu. Don haka idan akwai third time, daga yau mun kafa asusun sai ma gwamna fom na takara wadda duk zai yi gaba, ko ta shugaban kasa ce, da iko Allah za mu tara kuɗin ta. A nan zan tsaya domin yi godiya ga dukkan waɗanda suka halarci wannan taro da 'yan midiyan mu da suka aika saƙonni kuma suka yi shi tataccen saƙo wanda babu ɓatanci, ba zage-zage, ba cin mutuncin kowa. Kuma abokin mai girma a Sanata Bala Na Allah, Likita Isa, wanda tsohon ma'aikacin gwamnati ne, shi zai jawabi da Turanci, don ni kun san daga daji sai hidi wajen kiwo. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske.
Here, on behalf of the organizers of this occasion, I, Isa Likita Mohammed, FSI, I want to congratulate all of us for having realized a successful fundraising campaign in order to purchase the form for our intending senator, Senator Bala Ibn Na'Allah, to contest the senatorial seat for Kebbi South Senatorial District in 2027 election. We deemed it fit that before the media disperses, that we should announce that as at present we have realized about 38 million and some hundreds of thousands on top for the purchase of the form for Senator Bala Ibn Na'Allah. In addition, Bala's fans, if I will say, or lovers, have also donated over 10 bags of corn, over 30 bags of corn, in addition to some goats and other animals that were donated by the herders we have within the community, both our natives and the Fulani people that are here. Also, we want to extend our appreciation to the other fans. My friend James Ayuba Shanu has also demonstrated his love for Bala Na Allah by donating through me the sum of 10 million naira. Very soon, he has promised that he will send the money over. And also, here we have the Buro Zalla organization who have also donated the sum of 10 million naira. I want to sound a note that wherever you see the Buro Zalla people, be assured that the governor is backing that organization and that occasion that is here. So we want to announce that the governor is here with us.
Because the chairman and the Buro Zalla, please, chairman, come, let them see you. Wherever you see Buro Zalla, you know Buro is here. And also that Mabo is also here. So, and wherever you see them, you should know that Buro and Mabo are here. And whenever you see these two people, Buro and Mabo, know that the executive governor, Kauran Gwandu, is also here. So, Kauran Gwandu, you said you will not support anybody who does not have grassroots support. Know that Bala Na'Allah has grassroots support. And also, you can see the number of people and the amount of money realized in just 2 days of notice. Some people are already sending messages that they have not been informed that their donation will come. So I want you to realize and see the number of people so you can now, as the Hausa man will say, zartar da hukuncin ka, ka san abin da ake ciki. So you pass your own judgment and know the number and the amount of support that Bala Ibn Na'Allah has in Kebbi South Senatorial District. On behalf of everybody that came for this occasion, we want to wish you all successful and safe journey back to your respective destinations. We thank you and God bless.
Za su sai mishi fom, kuma na ga sama mamaki an saye, ko kuma na dai san da cewa an tara kuɗin da za a sai masa fom. Don wannan shawaran kuma shawaran matasan Zuru ne.
Alhamdulillahi jama'a, kamar yadda kuma muka gaya muku tun farko cewa za mu kawo muku bayanai daga nan garin Zuru. To alhamdulillahi, abinda aka soma da bismillah an kammala da alhamdulillahi, domin kuwa taro ya yi armashi. Kamar yadda muku tun farko cewa taro ne na magoya baya masu sha'awa da cewa Sanata Dr. Bala Na'Allah ya dawo domin ya yi takarar wannan kujerar tasa. To ashe ba wai kiran kaɗai ba, har da gudunmuwa aka shirya cewa za a yi, kuma an yi, domin ko an tara kuɗi masu dama domin tallafa mashi da manufar a saya mashi fom na wannan takarar ta sanata. Fatan mu dai, kamar da aka soma taron lafiya kammala lafiya, Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Yanzu kamar dukkanin abokan aiki na, musamman dai Muhammad Bello Dalijan da kuma Yahaya B Abubakar, wato GM namu kin na Kaura TV, ni Suleiman Bako ke cewa ma salam, mu kasance da alheri, mu haɗu wani karon kuma.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.